أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin haske, annabin martaba, annabin asali, mai arziki, ɗan fadar la ilaha illallah bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, kamar inda aka sani, wannan kaset Albidaya wan Nihaya na tarihi na ma'aiki na awa 500. Kullum ina faɗa, ba ana faɗa awa 500 ba ne don an wa annabi, a'a. Ba wani mutum, ko annabi ne shi, ko mala'ika, ko manzo, ko manzon mala'ika, ba zai iya sauke nauyin haƙƙin annabi Muhammadu a kansa ba. A Allah ne ya ce wala in shakartum la azidannakum. In ne muku kyauta kuka gode, Allah ce sai in ƙara muku. To wannan godiya muke wa Allah, Allah mun gode. Kai mana kyautar da ba kai mana irin ta ba, shine kyautar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu al'ummarsa ne, shi kuma annabinmu ne. Ba abin da ya fi wannan daraja. Allah ya ce da annabi wa amma bi ni'mati rabbika hadith. Ba laifi ya annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka fahimci karatun nan.
Na'am.
Ba Allah sa ice ka gode mun ba, a'a. Ka faɗi ni'imar da ni Allah na zazzaga ta a kanka. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wanda Allah ya ce faɗi ni'imar da ne maka.
Na'am.
Annabi shi kansa wallahi hatta salatin nan da Allah ya turo. Allah ya ce ne ma salati, mala'iku su ne, annaba su ne, duk halittu su ne, Allah ya ce kai ma kai kanka salati. Shi ka sama yake saboda jin nauyi. Allah ya ce ka daina jin nauyin abin da ni ma bana jin nauyin umma shi. Na yi ni Allahnka in ce kai ne wannan aikin, in ce bayina ku zo ku wannan ma bai ba sai na ƙona shi. Ice ba na jin nauyin girman da nake baka, ka ji ba? Allah mai girma baya jin nauyin girman da yake bi annabi Muhammadu. To kai waye zaka ji nauyin girman fadar annabi? Shi sa Allah ce da annabi kai ma faɗi girman da na baka. To shi ba iya faɗa. Shi sa mu al'umma annabi Muhammadu ai mu za mu fito abinda Allah ba mu dan cikin cokali mu rinka faɗa muna cewa Allah bi annabi kaza, Allah bi annabi kaza, Allah bi annabi kaza. Muna jin daɗi, muna shauƙi. Ba ka ba ne? To ƴan uwa, kamar inda aka sani, al'umma annabi ta fi kowace al'umma martaba da girma daraja.
Na'am. Sallallahu alaihi
Saboda me? Saboda ubangidanmu annabi Muhammadu mai girma, mai martaba, mai daraja.
Dan Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi shi sa muka samu wannan daraja. Duk mutanen baya ai ba samu irin kanmu. Suna daraja, amma in aka ce al'umma annabi an rube kowace al'umma. Na yi wata magana wanda yake cewa ya haka, na ce haka ne mana.
Allah ya ƙara lafiya.
To na ce mu al'umma annabi sun fi Ashabul Kahfi. Waya wannan magana na faɗa waya shi da an magana. To su ba annaba ba, ba manzanni ba, ba zauna da annaba ba, ba zauna da manzanni ba. Al'umma annabi, Abubakar ya zauna gaban annabi Muhammad, Umar ya zauna gabansa, Uthman ya zauna gabansa, Ali ya zauna gabansa, an gane, Abdurrahman ya zauna gabansa, Sa'ad bin Mu'az ya zauna gabansa, an gane, Ibn Aqram al-Ajlani, sa Abu Huraira sun zauna gaban annabi, an gane, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud duk sun zauna gaban annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu Na'am.
Zubair bin Awwam, Jafar dan Abu Talib, su Aqil dan Abu Talib, su Falal dan Abbas. Ka hada su da Ashabul Kahfi wa'annan? Ta ina ma za ka hada su? Kada in an zo karatu shikenan sai ku al'umma annabi sai ku bata a baya. Billahi allazi inda wa'annan suka yi Ashabul Kahfi ba za su kamo su ba. To wa'annan suna gaya muku sun karɓi Qur'ani a bakin annabi Muhammadu. Sun yi aiki da shi, an kafa la ilaha illallah. Su ko wa'ancan sun zo tsakanin fatara ne ma fa, tsakanin aiko annabi da annabi Isa ana aka yi su. In ma baka sani ba in gaya ma. To a nan tsakanin aka yi su. To me abun ja a wannan abu ne fa a fili.
Allah ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
da sabon manzon Allah da ƴaƴan gidan Annabi Muhammad da shurafa'u na Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Da girman darajar matan manzon Allah da tabi'ina da tabi'i tabi'in da tabi'i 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 tabi'ina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, to ai wa'annan Annabi ya faɗe su, ya ce khairul quruni qarni, fiyayyen ƙarnin da yafi kowane ƙarni a duniya wannan na zauna a cikinsa. Sun mallazi ya nuna Allah, Annabi ce sannan sai mai bin sa shekara 100. Sun mallazi ya nuna, sannan mai bin shekara 100. Sun mallazi ya nuna, sannan mai bin sa shekara 100. An gane? Sannan tafi in bi ka, sannan wanne biyu hanyar su. To akwai ƙarni kamar ƙarnin Annabi? Ai shi ya gaya mana ai. To wani ƙarni za ka ɗauko mana shi ka ce ga wani ƙarni ba Annabi ba manzo ba ya fi ƙarnin Annabi, bayan ya ce fiyayyen ƙarni a duniya ƙarni na? Ka ji ba? Shekara 100 ne. Ice bayan ni kuma wannan za su zo a bayana su ma shekara 100. Bayan su shekara 100, ba 300 ba? Sannan sai ta bi, sai kuma ta bi bibiya wanda biyo hanyar su hanyar su har zuwa tashi alƙiyama. Aka kamo su. To al'umma Annabi kenan. To ƴan uwa, muna magana akan aiko manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu aiko shi duniya.
Sallallahu alaihi
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ina jin daɗin kalmar nan da nake faɗa. Tun da Allah ya ƙirƙiro manzanni da mala'iku ba a taɓa faɗa Allahu ba ya karɓi Allahunsa sai a zamanin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Na rantse ba da zatin Allah kenan. Ba a taɓa faɗarsa ba a duniya.
wasallam.
Ka ga dai tun ba halitta halitta shi yake. Ya ƙirƙiro halitta isanar da ita shine Allahu. Ake kuma bauta ma ake faɗarsa, amma bai taɓa karɓuwa a gun wata al'umma. Ta sa shi a gaba, ta zauna, ta daki ibada, ta yi man sallah biyar a sa'o'i biyar, ta yi man Ramadan a zamanin Ramadan, ta yi man aikin haji a zamanin Zulhaji, ta ba da zakka a zamanin zakka, ta riƙe la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ai da'ira ana la ilaha illallah la billahi allazi ba a taɓa yinsa ba a duniya. Wannan ba yaɗa ƙauna Allah ba ce ko ba yaɗa ba ce? To ba a taɓa yi a duniya ba sai a zamanin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa nake gaya muku wannan maganar. Shi kaɗai Allah iware ibe wannan darajas. To dan Allah ba za mu zauna mu al'umma annabi faɗe ta ba?
Dole.
In ka ce ba a yi ba, fito ka ce da mu ba a yi ba, mun ce ma an yi, mu gaya ma inda aka yi. Ba taɓa yi ba a duniya. A ce wani annabi ya zo ya cika duniya da Allah a lokaci ƙanƙani. Wai wai adan tafiya. Na gaya muku Annabi Adam shekara 1000 yayi yana gwagwarmaya. Mutum ne ya samu 40,000. Ɗansa Annabi shi su shekara 950. Mutum ne sa 45,000. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji ba? To duk annabawan nan wa'annan su suke da yawa, sai Annabi Nuhu shekara 950. Amma shauran 500, 300, 400, 200. Kuma da an musulunta sai a yarda. Amma shi a zamanin Annabi Muhammadu sai Allah ya buɗe mata taskoki na gwalagwalan ilimai. Aka ɗauki ilimai aka cuccusa a jikin Annabi. Duk wani yaren duniya Annabi ya iya shi. Duk wani abu jamidi mai magana daskararre Annabi ya iya yaren daskarewarsa. An gane? Sannan a cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya sallama Annabi, Annabi sallama Allah.
Muhammad.
Ka san dalili? A shekara 23 ya ce da Allah mun gama aikin da ka ba mu. Allah ya ce to mun karɓa, to wajen mu kuma.
Nabi Muhammad.
Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi
To kai ya riga wata mai wannan matsayi. Sai an ce ka so shi, sai an ce ka zauna ka faɗi yayi gwagwarmaya. Ai za mu zo yaƙoƙansa, za ka ji yaƙi 77 a duniya. 77 ka ci a shekara na? Yi wannan yaƙin a shekara 10.
La ilaha
Yaƙi 77 tsakanin ayari da gazawa gazawa gazawa. An gane? Sannan bayan wannan shekara 10n, a wannan shekara 10 aka tsaye da sallah guda biyar. A shekara 10 ne aka tsaye da azumin Ramadan. A shekara 10 ne aka tsaye da watan Zulhaji i zama watan aikin hajji. Ba a taɓa yin sa ba a duniya sai a zamanin a wannan shekarar na Annabi Muhammadu. Wannan hijira daga Makka ya damu a nan aka yi. Sanda yana maka shekara 13 ba a taɓa aikin hajji ba.
Ba taɓa sallah guda biyar ba, ba taɓa watan Ramadan ba, ba taɓa zakka ba, ba taɓa aikin hajji ba, mata ba ware guda huɗu ce ba yi ba.
Na'am.
To yanzu in ba mu zauna ba muna yin fazakir fa inna zikira, to ya zani in ba mu zauna muna wannan tunatu wasu ba sani ba.
Gaskiya ne.
Me yasa haka wani ma saboda rashin fahimtarsa sai ya daka tsalle kai wa annabi bara saboda hauka irin na ɗan adam, annabin gwagwarmaya.
Gaskiya.
Eh.
Na'am.
Ba Allah a fadarsa babu askari kamar annabi Muhammad. Duk wani askari bayan annabi ikiri.
Gaskiya.
To yanzu in ba mu zauna muna tunatar da mu ga yanda Allah ya sa annabi gwarma yaya. Duk waɗannan abu haƙƙin makotaka ba a shi a Maka ba sai da aka da Madina a shekara 10. Haƙƙin rabon gado sai da aka da Madina. Haƙƙin zumunci sai da aka da Madina.
Na'am.
Haƙƙin iyaye sai da aka da Madina. Haƙƙin abotaka sai da aka da Madina. Ka mutu ai ma sallah sai da aka da Madina. Yin sallar idi babba da ƙarama sai da aka da Madina. Sallar juma'a sai da aka da Madina. Kisiyar rana da wata sai da aka da Madina. Sallar sha da fari sai da aka da Madina. Sallar duha sai da aka da, duk wata nafila sai da aka zo Madina. Annabi Muhammad a shekara 10 isallama Allah, Allah isallame shi.
Na'am Muhammad.
Sai ki faɗa mun ga abin a rubuce.
Ya. Sai a ta ga muke ce.
To shi isa ƴan uwa mu dole irin waɗannan abubuwa ne wani ma bai sani ba fa. Shi gani ke kai da annabi zai rakwace akai ba haka akai ba. Wallahi ba haka akai ba. Wannan hanyar da na gaya ma ita annabi irin kabi sala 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 komai aka rarrabe shi.
Na'am. Muhammad.
Izo ice da ya arhamar rahimina da Allah ya turo ma ice to ya rabbi an gama isar da saƙo.
Na'am.
Allah ce mun karɓi saƙonka kuma ka cika abin da muke so, ka cika tsartsar, mun cika ka tsartsar, ka cika mu tsartsar.
Gaskiya. Manzon Allah.
To za ka dawo guna amma fa kana duniyas ba za ta motsa ba sai da ni sai da kai, ba za ta tau ba sai da ni sai da kai, ba za a faɗe ni ba sai an saka, ba za a faɗe ka ba sai an sa ni.
La ilaha illallah. Manzon Allah. Dole. Manzon Allah.
Ba gashi muna gani ba?
Haka yake.
Kai ka faɗa annabin ba Allah, ka faɗa Allah ba annabi.
Na. Sai
Wato Allah gwani ne. Sai ya tashi a Qur'ani ya ta faɗa annabi waje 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 dan kai mai rawa kai kakke wani tunani a ƙwaƙwalwarka in ka ce wancan hadisi ne zan shiga ɗakin ƙera shi, to wannan Qur'ani ne shi kuma rumbu zan shiga, rumbu zan shiga ƙera shi Allah. To in kun faɗa hadisi sai ce ai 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 kaza ne, ko a ce mawdu'i ne, ko a ce isra'iliyun ne, ko a ce da'ifi ne. Haka fa ake cewa fa in ana so a kasara ka sai a ce ai hadisin ba da'ifi ne. Mu ni ko ban taba ganin hadisi da da'ifi ba, ni ban taba ganin sa ba.
Na'am. Gaskiya.
Yawwa, na san dai isnadin hadisi a ce da'ifi, amma ban taba ganin zancen annabi ya zama rarrauna ba.
Gaskiya ne.
Ni ban san shi ba.
Gaskiya duka hujja.
To haka ne ai, amma na gani an faɗi raunanan hadisai ta raunanan mutane amma ba annabi ba.
Gaskiya.
Shi fa annabi in yi magana Allah ne magana, Allah yana magana rarrauna ne? To kawai sai a ban mutane a duhu.
Na.
Shi fa inda ake samun hadisi da'ifi na gaya muku.
Na'am.
Ko ka in aka same ka kai mai rawaita hadisi kana shan rake a hanya cakan cakan, malami ne kai, amma da an karɓa sai a ce wa isna da da'ifun, wannan aka karɓo hadisin baya aiki da shi wallahi akan hanya yake ci abinci, yana tafiya yana shan rake bai san da wa zai haɗu ba.
Gaskiya ne.
Ce ne ɗaya. Sai aka same ka malami ne kai, wannan malamin malami ne, kuma kana da hadisan annabi, sai aka samu kuna kokowa kai da saurayi, kun dage kuna kokowa, sai a ce wa isnadu da'ifun.
Na'am. Na'am.
Annabi ya hana wannan wasan banzan dan me kai ka ji ba irin sa ba.
Gaskiya.
To kaga ba za ka ce ai magana ta annabi, a'a, shi da aka samu baya aiki da hadisi.
Gaskiya ne.
Shi ne da'ifi ba na uba.
Na'am.
Kuma wannan da aka samu yana wannan aikin ya fi zancen duk wani malami a duniya, shi da'ifin ma.
Na'am.
An gane ai.
Gaskiya.
Dan ina so a rinka wayewa da da'ifi ma, in an ce wannan da'ifi ne to ka waye me da'ifi ne.
Gaskiya ne.
Ka waye annabi ne ya faɗa ta zama rauni, kowanne ya rawaci hadisin marawacin hadisi ko marawacin hadisi ko ba sahabi a cikin su.
Gaskiya ne.
Don na ga ce rawahu da ba sahabi ba ne.
Na'am.
An fahimce ni? Amma ce ƙala ƙala rasulullah, to wannan ce ƙarsu wannan ɗin to sahabi ne.
Na'am.
An aba hurairata ƙala ƙala rasul, to sahabi ne.
Na'am.
An Umar bin Khattab ƙala ƙala rasul, sahabi ne.
Gaskiya.
An gane?
Na'am.
Amma an karɓo ga Buhari da Muslim ya ce marawacin hadisi ne. An gane?
Na'am.
To shi ake samu. Idan aka samu mutum yana ƙarya, malami ne sosai amma maƙaryaci ne, Sai a ce wa isna da ho da'ifin, wannan aka sa magana a kansa mai rauni ne, wallahi zai iya ƙarya.
Na'am.
To kaga kaji wanda ake gane da'ifi. To kaga wannan yaya?
Na'am.
Idan aka samu mutum yana yaudara ko cin amana, na taɓa gaya muku Malam Buhari da kaji ana faɗarsa, ai na taɓa faɗa a wani karatu.
Na'am.
Duk waɗannan marautan kaf za su iya kuskure, ba annabi a cikinsu, ba ɗan annabi, ana yi musu kyakkyawan zato ne. Za a iya ɗaukan ma wani abun a cusa ma a karatun ka, domin me wannan ya ma injin da ka buga littafin ba musulmi ba ne da farko tukun. In bata ma Allah ya taimaka an kiyaye, ai za su iya suro muku abubuwan da ba kyau. Duk wannan abun da ake faɗa duk ba irinsa ba ne.
Na'am.
To ai duk irinsa ne malam. Ai ba wani Allah ba zai tace annabi ya tsarkake shi ba, kai ka gano wani illa akan wannan annabin, ƙarya kake yi. Ai ba zai ba, ai abu ne yake a rubuce, amma da yake sun fi ka ƙwaƙwalwa, sun burece su tana ja fiye da taka, tasu fiye ce ba.
Na'am.
Kai ko taka take a dunkule ma da za ka ɗauna abin ka rinka rawar kai. Allah wallahi, to ai Yahudawa ne. Qur'ani sa ce wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsanu. Kar ku ja da ma'abota at-taura da injila, wa'ancan mutanen canje canje ne da su.
Gaskiya.
Illa billati hiya ahsanu, sai abin da yafi kyau shine kalmar la ilaha illallah. In sun ja a nan ku ja a nan, ba yanda za su yi da ku a wannan karatu. Ka gani, in sun ja akan Allah ɗaya ne, ku ce ɗaya ne. Za ka yi magana ne duk inda sai ka da shi. An gane?
Na'am.
To kaga a nan yan uwa su suka yi wannan. Har na gaya muku cewa saboda shi baya karɓar hadisi, in yi da malami mayaudari ko makarci ba zai ba.
Na'am.
Ije itar da wani babban malami Alaramma mai rubuta Qur'ani, ya kai ma ziyara, aka ce akar makalla malamin nan ne dan Rasha Buhari, ka san bai hude ne, mutumin Rasha ne. Ka san ni na gaya ma ba karatu sai tone tone.
Allah ya ƙara
Ya gaskiya ne, zan tono in gano waye wannan. Dan na ji ana magana sai in ce Allah sarki, shi bai ma san shi ba. To ai gaskiya ne. Yace a'a, wanda nake jin yana rawaita hadisi, aka ce shi. Ran Laraba malamin ya zo, shi Shak Buhari yana zuwa, aka tashi aka tare shi. Malam sai ce kai addu'a, aka yi addu'a. Washe gari ta aka fito, malamin ce kai, saboda wannan babban malamin mun ba da hutun Alhamis da Juma'a, a daina karatun Alhamis saboda darajarsa da izo mana, shine ba a karatun Alhamis da Juma'a. Ba wai haram ba ne, ba wani a'a, kawai murna ce ta wannan malami. Ka gane ai. To kawai shikenan, malam ya zo ya zauna, an gama duk abin da za an gaggaisa, ana ta zuwa ana kai cafa ana ganin sa. Sai malamin alaran ma ice to na san malam Buhari kana son naman akuya, akuyan ma ka faɗa gaba. Ice gaskiya ne, saboda annabi ina sha'awarta. Sai ya ɗauko ƙoƙo ba komai, shi malamin sai ba akuya zai kama akuya ba komai a cikin abin. Tana zuwa da ya ajiye wannan abu sai ya damƙi kafa akuya, sai Buhari ya tashi. Sai ce algafata malam za mu tafi. Ci a tsaya ci mai ce ai ba na so in ce wa isna da hu da'ifun, wannan na karɓa hadisin a hannunsa akwai rauni, kuma wannan yaudar da kai wa akuya a gabana na san za ka yi mutum a karɓa kalla ai mun haƙuri. Kawai tashi yiki karɓar wannan hadisin nan. Shi yasa hadisan ba ka an ce wa isna da hu da'ifun ba. Amma wancan magana da na gaya ma za a iya ɗauko a jona ma a bugun littafin da aka yi wannan shi ma bai shina ba. Haka karatun yake ai. Amma kaga mun yarda mutumin kirki ne, amma ba annabi ba ne. Zai kuskure. Muslim zai iya kuskure, Turmuzi zai iya kuskure, Abu Dawuda zai iya kuskure, Ibn Majaha zai iya kuskure, Nasa'i zai iya kuskure. Ba wanda ba kuskure sai Allah, sai annabi Muhammad. Wannan za su iya yi ko ba haka ba? Tunda annaba an sa sun yi, to kai waye da ba za ka yi ba? An gane? Amma mun san mutanen kirki ne. Amma wa'annan mutanen za su iya ɗauko. Ai na gaya muku akwai karatuttukan da bai kamata a cikin wa'annan littattafan ma a yi su ba, duk na gani. Wallahi akwai karatun da ba zai karanta a wannan littattafan ba. Wani akan annabi, wani akan wani annabin, ka ji an ce wa annabi kaza kaza. To kai malami in ka ɗauko wannan, na san zan faɗa a ƙalubalance, zan faɗa abin da zan faɗa, abin da zai faranta al'umma annabi rai shi zan yi, amma abin da zai saba musu wallahi ba zan yi ba. Ko baka isa ka samu ne ba, domin me? Na san in ne wannan ban yi wa addini adalci ba.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne? To kullum abin da ake so da musulmi, Ya tsaya in nutsu. Idan magana ta zo kan manzo Allah, lallaba ta ake yi.
Sallallahu alaihi
To duk wancan abun da na gaya muku, billahi lazi a wannan shekarun annabi duk yayi su. Shekara 23 ka musuluntar da duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, annabawa, manzanni, mala'iku, manzanni, kowa i karɓa sama da ƙasa. A shekara 20 wancan shekara 1000 ya kasa. Ba za mu zauna mu tunatar da kanmu wannan al'amarin da manzan Allah ya kafa mana ba? Idan ban yi wannan ba, mun cika ba 'yan halal ba ne ba ma.
Gaskiya ne.
Wallahi lazi duk wanda bai zauna ina tunani akan darajojin Annabi Muhammadu ba, wallahi bai cika dan halal ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
To me annabi ya maka ba? Komai ya ma shi, to kai me za ka yi masa? Ba dole ka tsaya ba?
Dole.
A tsaya irin waɗannan abubuwan, wai har ta kai yau za ka zo ka bar darajar annabi wani mutum ɗan shaye-shaye.
Allah ya ƙara lafiya.
A to mala, in ba ɗan shaye-shaye ba, ka zo ka bar darajar annabi irin ka nemo sai ya kawo illa akan wannan darajar, ko ice ba ta kai ba, ba zai mana kaza ba annabi ba. Haba malam, mutane malam, in kana wani wani kuma duk yara, wallahi na sha faɗa, in yaran nan ko duk wanda na kama akan tsarki kawai, wallahi ba zai ƙwace ba.
Gaskiya.
Ba ma kakka tafi kan annabi, tsarki kawai da annabi ya faɗi da yake in na damƙan, wallahi bai sai ƙwace ba.
Gaskiya.
Baro aka zo kan sallah, baro wannan izo da sallas manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu
Shi sa to mun kullum abin da muke cewa mutane su rinka gyara harshen su. Yanzu lokaci ne na mace mace, kuma lokaci ne na kai ya waye. Ba ma annabawa ba, ba manzanni ba, gashi nan fararen hula ma mutane musulman da ba musulmai ba suna yin abubuwan da ƙwaƙwalwa tana yawo in sun yi shi. Kaga an haɗa abu malam, kai ka ce gaske ne. Kaga an yi abun gashi really a idan ka, amma ƙarya ne. Ba haka ake yi ba?
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma duk jone-jone ne da chemical da haɗe-haɗe da wasu abubuwa za ka an zo an yi shi malam.
Gaskiya.
To za a ce annabi ya shi annabin da ya wannan abun, Allah ya ce shi ya ƙirƙiro mu'ujiza ya halicce ta ibi annabi.
Gaskiya.
Shi in yi haka take. Shi ko wancan ma ƙarya ya wasu abubuwa ya har haɗa ya haɗa na zamani. Haɗa haɗa ne. Kuma a zo a yi kuma ya yi.
Na'am.
Ka gani? To saboda haka wajibi ne musulmi mu tsaya. Ai ko annabi Muhammadu ɗin nan, na gaya muku yana Maka. Qul huwallahu ta sauka da mala'ikun da suka kawo ta. Har na gaya muku ana karanta ta 37,777.
Na'am.
An gane? Idan mutum yana neman wani abu a gun Allah, na gaya muku Mu'azu ɗan Jabal 100 yake tak, kalli ta gomashin da aka yi masa.
Gaskiya.
100 ba, 100, ƙwaya 100 yake Allah sauko da mala'iku sababbi 30,000 ya halitta dan shi.
La ilaha illallah.
Yana fili, yana gida aka ɗaga gawa sama annabi masalla, mun yi karatun a baya.
Gaskiya.
100 kullum ike tura Allahu.
Na'am.
To qul huwallahu nan tsaya ka ji.
Na'am. Saka da alheri.
Ita ado ce a jikin Allah shi kansa Allahu.
La ilaha.
Wannan qul huwallahu da kake gani.
Na'am.
Kaga dai aya huɗu ce. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Gaskiya.
Kaga wannan guda hudun su suka riƙe gabas da yamma, kudu da arewa. Wa'annan su suka riƙe al'arshin Allah.
Na'am.
Wannan kalmar ita ce take tafiya a jikin sirrin zatin Allah. Wannan kalmar da kake gani, ka ganta ne karama, ba babba ce, ta cika sama, ta cika duniya.
La ilaha illallah.
Shi sa annabi Muhammad ce an karanta ta sau uku da bismillah ba ka sauke Qur'ani, ladan Qur'ani za a baka. Ka san ko yaya?
Gaskiya.
To idan mutum yana so Allah ya biya ma buƙata, kowace irin buƙata kake so ka sa ta a gaba, ka karanta ta 37,777.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka tura Allah ka ce na gama Allah ina jira.
Mun gode.
Shikenan ka gama aikinka.
Saka da alheri.
Na gaya muku, idan baka da gida, dage da wannan ƙul huwallahu.
Na'am. Na'am. Mun gode.
In baka da mace, ba kuɗin auren macen, dage da ƙul huwallahu. In baka da jari, an gane, baka da aikin yi, dage da ita.
Na'am. Na'am.
Ana ji ko?
Na'am.
Idan baka da, in kana da kuɗin ba sa albarka, to ga albarka ta zo maka.
Na'am. Sai mun gode.
Idan kana so ku gana da Allah, idan ka ce qul huwallahu ahad, Allah yana al'arshi. Sai ce ya abdi, na'am, Allahu samad, sai ce ni kadai ne.
Allah.
Shi yasa na gaya muku wannan Allahu samad ita kadai ce ma Qur'ani, duk Qur'ani ita kadai ce tak. An gane?
No.
Lam yalid wa lam yulad, Allah ce haka nake, haka kuka tadda ni kuma.
Allah.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sai Allah ce dama ba ni da shi wani abokin da zai tarayya da Allah, ce babu.
Allah. Allah.
Sai al'arshi ta motsa, sai Allah da kansa sai karanta qul huwallahu.
Allah. La ilaha illallah.
Shi fa da kansa ba in yi karanta sai ta nutsu, qul huwal ta al'arshi ta nutsu daram.
No.
Mala'iku sai su yaka hamalatul arshi su yi tangal tangal.
La ilaha.
Su mala'ikun ban suke ɗauke da al'arshi sau takwas ne, amma Allah ina faɗan ta wannan abu sai tsaya tak, su kaɗa su kaɗa, sai su kalli gefen kafar gadon al'arshi, sai ga qul huwallahu tana yau, sai su rinka qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, sai ta nutse ta al'arshin, sai su ji kamar an ɗauki, kamar kai ne a ɗora ma buhu 10 na dawa, kana a sauke mun da wuri, sai a ɗauke ma can, ya za ka ji?
No.
To billahi suna karanta qul huwallahu haka Allah ke ɗauke musu al'arshin, su ji ba kama kansu.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan ɗan fada ta ne, duk wanda ya karanta wannan na rantse da zati na ba zan ƙona shi ba, duk wanda ya karanta wannan a ran alkiyama ba zan mai hisabi ba, duk wanda ya karanta wannan qul huwallahu a ran alkiyama sai na saka shi a aljanna, duk wanda ya karanta wannan sai mun zauna ni da shi ga ni gashi ba hijabi.
La ilaha illallah.
Qul huwallahu ahad.
Saka da No.
An yi wasa da ita? To kullum idan abu ya fito daga bakin Annabi Muhammad, so ake kai musulmi kai wo ka cukume abin ka riƙe shi ya zame ma dafa'inka.
Sallallahu alaihi
Wanda yake so ya ga Annabi Muhammad a nan duniya, dan Allah ka karanta wannan adadin 37,777, ka ce Allah ladan bana so, na ba da ruhin Annabi, Allah a cikin ruhin Annabi a saka shi kawai a nunan Annabi.
wasallam. No. Saka da.
Allah ni na gama, kuma sai lokacin da ka so, shi kenan, ƙyale shi, ka ƙyale shi.
No. No.
In ya ga dama a ranar fau sai ga Annabi, in ka ga dama sai ka dan manta kaɗan kawai sai ka je ka ce wallahi jiya na yi mafarki da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai.
No.
Idan mutum yana so, an gane, i zauna da Annabi Muhammad a ranar alkiyama, ga shi ga Annabi shi ma ba hijabi, ya karanta wannan kullolan adadinta 37,777, ya karanta ta.
Sallallahu Mun gode. No.
An gane?
No.
Duk wata buƙata da kake da ita a gun Allah, to ga waraka ta zo ma.
No.
Ka tsaya karanta. Sannan abu na guda huɗu, ana cika da imani, a kwanta da imani, a tashi da imani, a je gaban masu imani Annabi Muhammadu.
No. No.
In ka zo ran alkiyama ga ka ga Annabi, na rantse da zatin Allah baka da makoma sai aljanna. In dai rinka halluma alayya ku to gani, an gama, ka gama. To sai kul huwallahu, ka riƙe ta, kar kai wasa da ita.
Mun gode.
To wannan kenan.
No.
Na ba ku dan Annabi Muhammadu. Ai kawai ku masalati, ni ba na son komai.
Mun gode.
Annabi annabi. An gane?
Lafiya.
Akwai kul huwallahu da ake karantawa, ake haɗa ta da salatin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahu samad. An gane?
No.
Al-fati lima uguli wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An gane?
No.
Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, sai ka kaita.
No.
A ƙarshe Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An gane?
No.
Ɗaya za a nan sai aka yi salatul fati, sai a ƙarasa qul huwallahu.
No. Saka.
An gane?
No.
To ana karanta wannan ba ta da yawa, 777.
No. Saka da
Idan kana neman wata buƙata a gun Allah, ita ake karantawa. To ita ma tana da mahaɗi. Ita kuma ana samun gora fari ƙal.
No. No.
An san gora fari ai?
No.
To shi ake samu, shi ne ɗambul ko?
No.
Shi ne ɗambul, gora kenan, yawwa, da larabci.
No.
To sai a samu goro. In ka samu goro sai ka tsaga shi.
No.
Ita wannan qul huwallahu ahad, Allahumma salli ala zuwa ƙarshe, ka ce Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A wannan tsagin na goro, an gane, sai ka rubuta qul huwallahu ahad, sai ka ajiye. Wancan tsagin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fati lima ughliq wal khatib lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim.
Na'am Shehu.
In bai cinye ba cikin, sai ka juya bayansa. In bai cinye ba nan bayan, sai ka ɗauki waccan qul huwallahu da kace qul huwallahu ahad a cikin goron, sai ka juya bayan goron, sai ka ƙarasa a ciki.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai ka rubuta buƙatunka a cikin wannan farin goron. Allah, buƙatuna kaza ne, Allah ka sani ya rabbi, buƙatuna kaza ne da kaza ne, ko me ya idame ka, kai ko iska ce take zo ba yi wannan, wallahi ta daina zuwa iskas. A ce aljani yana damun ka ko yana damun ƴan uwarka ko babarka ko matarka ko ƙananka ko wani naka, kai ko mai farfaɗiya ne yake wannan abun, yi ƙoƙari rubuta ma wannan a sa mas. Za ka yi mamakin farfaɗiya ta rabu da shi kenan. An gane?
Na'am.
Haka in iska ce ita ma ka shigar. Allah, wane na ta fama da aljanu, matata tana fama da aljanu, ko ni ina fama da aljanu, in ta samu ciki ya ɓare, kowa ya daina zuwa gunta, an ce iska ce, to ga maganin iskar.
Saka da alkhairi.
Ba baiwa Allah ba ce?
Na'am.
To ga salatin Annabi Muhammadu, ga qul huwallahu ahad, ga Allah, ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ba za a buƙatar fata fata za a yi mata. An gane ai. To saboda haka sai ka samu zare da allura, sai ka soka a tsakiyar gora, sai ka ja, sai ka yi dabara ka kuma dawo da shi, sai ka ɗaure kawai.
Na'am.
An gane? Sai ka samu leda ko takarda, sai ka naɗe, ka naɗe, ka naɗe.
Saka da
Sai ka cire hularka, sai ka sa a ciki, ko ka sa akan alamar tasbaha, sai ka zauna, sai ka karanta 777.
Na'am.
Kwana nawa? Kwana 7. Duk irin buƙatar da kake shi za ka sa. Idan ka gama, sai ka kwance wannan goron, sai ka dake shi, ka dake shi, ka dake shi, ka kawo sukari ko zuba, ka zuba, ka dake, ka dake. Idan aljana ce ta damu wani naka kake so ka bai, sai ka ɗebo wannan, sai ka ce ungo cinye, sha ruwa.
Na'am.
Wallahi daina iskar. In mafarki take mace da ta yi mafarki jini ya zo mata, ta daina.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Idan namijin dare ne yake zuwa idan ne ta, ko kai irin abun nan da ake cewa dannau kawai kana kwance ma baƙe baƙe. Allah bai ta yiwuwa kawai, to ga maganinsa.
Saka da alkhairi.
Idan hanya kake bi gaban ka ya faɗi, ko gidan ka ji ana ta rujubu ana yi ma jifa, to ga maganinsa. An kai wallahi ka daina jin wannan kusur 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 ɗin na sama, ka daina jin sa. Duk dai abin da kake da buƙata gun Allah shi za ka yi.
Mun gode.
777. In an gama a dake wannan abin a cinye shi.
Saka da Na'am.
An gane? Wannan kaiwa ka bashi, in kai kai ka cinye kayanka, kuma za ku iya raba ma gida bakwai, kowa ya ɗauka ya ci.
Na'am.
An gane a cikin ku? Eh, duk za a iya wannan.
Na'am.
Saboda haka na ba ku dan Annabi Muhammad. Allah ya samu dace. To shi sa ƴan uwa, a wannan taro da aka yi na karanta qul huwallahu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Wannan taro da aka yi a Makka aka yi shi. Qul huwallahu ƴan Makka ce, amma ƴan duniya ce, ƴan lahira ce, ƴan sama ce, ƴan ƙasa ce.
Na'am. Na'am.
To ai Allahu ne, ina ne babu shi?
Gaske. Babu.
Ko ina da shi.
Allah.
Waɗanda suka zo aka cika a wajen, sai ga wani bawan Allah, na gaya muku ana ce ma Bilal ibn Rubahi. Shi kuma kawai dama na ɗan muku bayaninsa a baya.
Na'am.
Umayyatu ɗan Halfin, shi ije Habasha, kasuwa ce Habasha, sai ya siyo shi shigo da shi. To an zo da shi kallon wannan qul huwallahu, sai ji Annabi ya karanto ta, ya siffata Allah, ya siffatu. Ashe ya zuƙe ta a bakin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Kawai shi kenan sai da aka je gida. Tsakar dare sai rinka qul huwallahu ahad, Allahu samad. Sai Umayyatu yana ɗaki, kai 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 kai, waye nan? Sai ya ce a Bilal ne. Me ya haɗa ka da wannan? Yace a a a a a wannan din, ya ce eh, Allah ne fa. Sai ya ce to Sai mai ce ba don shi na siyo ka ba. Sai ce ai mai gida ban taɓa ganin wani a duniya wannan ya shiga raina na kwanta da shi na tashi da shi nake kallon bakinsa nake zuƙa abin da ya faɗa ba kamar Annabi Muhammad. Sai ce za ka ci duka. Ice duka mai sauƙi ne. Ba dai ya ce wannan Allah zai kashe iraya ba a gaban ku siffata shi ba. Yana da aljanna da wuta, ai ni in wuta kuka saka ni ma a ciki wallahi ba zan fasa faɗarsa ba. Sai ce ai kun za ka ji wutas. Tsakar dare sai tafi gidansa Abu Jahal. Ce ba wannan da na siyo ashe haka ike? I faɗi kalmomin da ba a faɗa akan Bilal. Dan shi Bilal ba a cewa bawa ma.
Na'am.
Shi kawai ya koma zallan bawan Allah. Kuma shi Bila ba wahala ce ta sa ake ce Bilawa.
Na'am. Na'am.
An san dai duwa na ka ce Bila, a fassarar Bila ɗin shine kamar tsufa.
Na'am.
In an ce domin Bila a larabci kamar tsoho, kamar abin da ya tsufa ne. To suna ne shi ya ci. Wato wanda Allah ya ajiye shi ya daɗe a zuciyarsa akwai Allah, sai ya rasa ina Allah yake, sai ya zo ya samu masu Allah su Annabi Muhammad suka ɗauki Allah suka cusa masa alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad. Amin.
To kaji itaro su Utubat ɗan Rabi'a su Aba Jahal tsakar dare aka zo aka ce kai ya za ka yi mutane haka, siyo ka aka dan kai aiki ba. Shi to wannan aiki nake ni ban ga aikin ma da yafi wannan ba, aikin karanta wannan abar da na ganta a bakin wannan annabin. Ice abin da zan ba ku shawara mai gida ku bi wancan. Suka ce kai mu za ka ga a gaban mu aka haife shi, kai da ka zo kana bako za ka zo ka ɓata mana rai. Suka ɗauki itace a daren ba suka rinka mammaka mas.
Na'am. Allah.
Amma Allah kawai sai ya fara sabon feji.
Na'am.
Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya ahad ahad, kawai haka ma yake cewa ahad.
Allah.
Yadda ku yadda ku gari ya waye aka zo da shi tsakiyar dandalin Maka, aka ɗau igiya murtikekiya ta koren shanu aka saka lama a ƙugu, aka bai matasan Maka aka ce ku kewaya da shi. Ana tunkuɗe shi, ana hankaɗe shi, ana marinsa, duk suka faffasa ma jiki. Da rana ta yi Abajal sai zo nan ɗin, sai wani ƙaton dutse irin kururumin dutsen nan mai ɗan rami suka haɗa ma wuta, suka haɗa wuta, suka yi matsirara, suka ce wallahi sai mun ɗora bayan ka akan wannan. Yace ku ɗora, inda na ce ma ku haɗa wuta ku saka ni, wannan ahadin ba zan fara faɗarsa ba
Allah.
sai na faɗe shi. Suka in sun ɗora shi sai gun fau, sai gun ya ɗaye, sai da suka yi matabo 73 tun na wuta a jikinsa.
Na'am.
Amma billahi bakin sa yake cewa Allahu ahad, Allah kai kaɗai ne.
Allah.
Wannan azaba bata sa Bila ya rabu da Allah ba, bata sa Bilal ya rabu da Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi
To dan Allah dan Annabi, mu bayan Allah al'umma Annabi Muhammadu ba za mu rinka faɗa irin wannan ba.
wasallam. Dole.
Muna riƙe Annabi muna yi masa salati, mu raba dare. Shi wancan ya raba dare yana cin duka, haka ne?
Na'am.
Kai ka raba dare kana faɗa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su suka yi ƙoƙari suka kafa ma la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Abin da ake so bawan Allah yake nan fa, ba wani abu aka ce ba. Wannan ita ce ko matafiyar da ake so ka ɗauka. Wallahi malam Annabi Muhammadu yana gida aka zo aka ce sai na Usman ya ce Rasulullah akwai wani bawa da suka siyo shi a Habasha sai su Umayyah dan Halfin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya Rasulullah tun da ka zo kai kulhu wallahu nan ice feta yake tai sunna ta dukansa duk jikinsa jini. Annabi ya foma ya fi kafarsa ko takalmi babu. Ina zuwa ta ice subhanallahi subhanallahi, wannan musulmi ake wannan, musulmi ake wannan. Yace kai ba zan iya bacci ba. Shi ba annabi ba ya ga yanda ake dukan Bilal, ya duk jikin mutum jini ba. Billahi azim mashi in ya zafi sai ciwo a jikinsa sai ce ahad ahad ahad. Shi ba wai wai ice wai a ice wayo ba nake ahad ahad ahad.
Na'am.
Su kuma su ce wannan ahad din sai ka daina, zai ce shi ko ba zai daina ta ba.
La ilaha illallah.
Shi yasa kaga shi Bilal din ana faɗa samalan, wato Allah ya masa baiwa. An gane?
Na'am.
Annabi izo i gani dandana je ya haɗa kwamati i tara sahabbai ice to akwai wani musulmi yana hadin kafirai, ba zan iya bacci ba. Kai Abubakar da Usman bin Affan da Abdurrahman bin Aufin su ne dama miliyoyi a lokacin masu kuɗi a fadas.
Na'am.
Ce kamata yayi ku je ku lallaba Umayyatu dan Halfin ya siyan muku da shi. Mu siyo shi. Yana faɗa Allah mu kwanta a ɗaki mu bacci, ice ba zai ba. Musulmi al-muslim akul muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne. To me yasa ba a so musulmi da musulmi a bata? Annabi ya kasa bacci an taɓa wancan, to kai ɗan uwanka a kama shi ka je kai bacci? Ba haka ake tsarin ba, alaga ta malam. Abin da aka sake shi ba, in ɗan uwanka yana cikin bala'i kai ma kana ciki. To ga annabi ya karanta ya koya mana, ai koyawa ce. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Ai koyin da za mu da annabi za a yi. To ga abin da mu ma shi za mu. An gane ƙarshen mu'amala. Abubakar Sadiku ce to ya Rasulullahi a banni ni kaɗai in ji. Shi Abdurrahman da Uthman su zauna. Ije ko isa me isa mu ana cikin yi ma azaba. Yana cewa a bashi ruwa ya sha, an tafasa ruwa ana in za ka sha ruwa ga na ɗumi na ɗauki ka sha. Sai dai fa na zafi a bashi ruwa haka bai isa ba. Abubakar ije, Allah ya masa albarka.
Amin.
Abubakar Siddiqu, tsaya ka ji karama Abubakar Siddiqu. Ina zuwa sai ce a me wannan? Sai aka ce ruwa ne ya kasa sha. Abubakar ce kamar ya? Aka ce eh an ce an bashi an ce ya sha ya kasa yi. Kai ka ɗauka ka bashi. Tafasasshen ruwa ne. Abubakar da ya ɗauki ruwan ya kurɓa ya mayar da bai sai koma ruwan sanyi. Abubakar Siddiqu sabon Annabi Muhammadu. Kawai ruwan ya ɗauka yana kurɓa sai daɗin sai ce in gwasha in sha yi ƙoshi suka taɓa suka ji sanyi. Sai Umar ya ce kai ma mutumin ya koya ma kenan. Eh, wai kai ma manzo Allah ya koya ma. Ba haka ba ne, karama ce ta sabon manzo Allah. Sai ka ɗauki babun karamomin wa'annan sabon zaka ji abubuwa. Billahi allazi hamma ta ce an tasa akan Abubakar Siddiqu. Ai za mu zo wajejen in Allah da eh insha Allah. Ai yanzu ba wani sahabi da muke tarihin sa, kawai na musulunta su muke ɗauka. Sai an zo kowanne halifancin da i zauna ya kafa gwagwarmaya da addinin da ya kafa shi kansa a bayan annabi kenan, an gane, da biranen da i buɗe da abubuwan da ya da abin da Allah ya bashi, duk zaka ji gwagwarmayar da aka yi. Ai wa'annan duk ba wani abu, kawai ana faɗin musulunta su ne. Sai an zo kan aikin su ka ji me annabi ya gaya musu. An gane? Bayan an gama sha sai ke cewa Umar ya tuto ne ku sai mun da wannan bawan naku. Sai Umar ya ce dama me za mu ci da wannan? Sai ya gaya mu bakan magana, ya gaya Bilal kalmar ba a faɗar ta ne saboda ta zagi ce. Shi kuma sabon manzo Allah in ka ji an faɗi bakan magana kan ka maimaita, ba a maimaitawa. Sai ya ce me za mu ba ku ku siya mana da shi? Sai ya ce a gashi nan ku siya yanda muka siya. Nawa ka siya shi? Sai ce mun sayi dirhami 3,000. To kuɗin da aka dirhami 1,000 aka siye shi. Bilal ya kalle su kawai ga makaryata. A gabansa aka yi cinikinsa, a gabansa aka biya. Sai ya ce 1,000 ka sai yi mana shiru, baka ci abincinmu ba. Ka ji wannan abin da ya cire na dirhami 2,000. Abubakar Siddiqu ya ce to ya Rasulullahi sun ninninka kuɗinsa gida uku. Sun siyo shi dirhami 1,000 sun ce 3,000 aka siye shi. Annabi ce to abin da mai Abubakar, wallahi wannan bawan Allah tun da aka yi wannan abun yana zuciyata. Ba na iya bacci. Yace amma abin da aka sa kwamiti, ina Abdurrahman yake, ina Uthmanu, a kikkira su kowa abin da Allah ya hore ma ka ajiye mu ba su nan da kwana 5 ko sati 1 ko kwana 10 a biya. Aka raba akan gobe za a zo a haɗa ga me za a samu. Abubakar ya je gida zauna ce kai ina fa da kuɗin nan fa da zan so Bilal. Bai kamata annabi ya ce baya bacci a kansa ba. Ni in je in bacci kuma da kuɗin. Ije ya ɗauki 3,000, Allah gafa dirhami 3,000. Isa a jaka ita bugunsu. Yana zuwa ya same ce ina Umar ya ce ina su Abajal din, ina su Utubatu din, ina da aka tara su. Kun kasa biya ko? Ce a'a kuɗin na zo da su. Dirhami 3,000 eh ce ka zo da su eh kuma a nan din ce ga su. Aka yi ta ƙirga 3,000 har da wani abu. Suka ce kwance shi, suka daddake shi, ka tafi da shi, dama mu wasan sa muke ba. To ai Allah ya kaddara shi ne mai wa Annabi Muhammad kiran sallah. Tun a Makka fa aka yi mai wannan fa aka to da shi Madina. An gane? Abubakar da ya tashi sai ya kai shi gida, duk cikinsa miki. Duk cikinsa yana wari. Bilal ya je da shi gida ya ce ka tsaya ka nutsu. Ya ɗauko gurasa ya bashi. Sai ya ce Allah ina wannan mutumin? Wai Annabi Muhammadu. Ka gane? Yace ni duk abincin nan ne tun da ka taho da ni, ni gunsa kawai nake so in je in gan shi. Shi kaɗai in na gan shi na gama. Sai ce ai zan kai ka gun nasa.
Dan shi ma na siyo ka, dan shi kuma zan yanta ka. Shi wannan ɗin dai da kake magana a kansa, ai ba ma bari wani abu ya dame shi. Ice ka shiga kai wanka, ya shiga ya wanka, in ya sa kaya, kayan sai su manne a jikinsa. Wayannan mutanen bala'i ne fa. Tabo tama 73 a jikin bawan Allah. Kaga ba ƙarin bala'i ba ne fa. Shi sa ƴan uwa ai wa annabi hidima.
Na'am.
Sabon hidima suke wa annabi. Kar ka tsaya kana da abin da zaka annabi hidima, ka sai ma hidima. Kai wa annabi hidima, Allah gafarta malam. Duk abin da ka san zaka faranta annabi Muhammad da kai masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba suke ba?
Na'am.
Ba gashi ana faɗa su ba?
Gaske.
Ya bashi kayansa na sa, shi Abubakar ya ɗauko kayansa ya bashi ya sa. Ya ɗau rawaninsa ya bashi, ya ɗau sartecen doki. Ya ce Bila hau. Ya ɗauko kuɗi dirhami 500.
Na'am.
Ya ce da Bila riƙe a hannunka. Bai taɓa riƙe dirhami 100 ba. Ya ce ga dirhami, kamar yanzu ka bai mutum miliyan 5. Kawai ya zo ka sun kama ka ce ɗan riƙe na. Eh, ka ko yaya? Ai ya ji ta. A ka bashi dala ta miliyan 5 yaya? Ba zai ji daɗi ba? I bashi. Ya ce za mu tafi gun annabin rahama. Ya ce to, Abubakar dokin da ya hau bai kai dokin Bila ba. Kayan da ya sa bai kai kayan Bila ba. Rawanin da ya sa bai kai rawanin kan Bila ba. Takalmin da ya sa bai sa irin na Bilal ba. Don ya faranta wa zuciyar Annabi Muhammadu. Haka ake so a yi algabar ta malam. An gane kawai suka hau doki. Annabi na gida. Ta katanga ma sai hango Abubakar ya hango Bilal. Ya fito da sauri ina alhamdulillah. An yi fa za a haɗu a rana a gaya za a tattauna. Kwana 10 a siyo, sai gashi daga jiya zuwa yau an siyo shi. Ga sabai a zazzaune. Annabi ito kuma ka duba fa ɗan uwa, a lokacin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yana shauƙi irin kuma Abubakar Siddiq. Kawai ina zuwa ce Abubakar, sai ya riƙe shi ce alhamdulillah, kai Abubakar na ji daɗi, na ji daɗin abin da kai mun. Ya Rasulullah, ai ba komai. Ce kai da shi nake kwana, da shi nake tashi. Yace to ya Rasulullahi, na yanta shi saboda kai, kuma na baka shi.
Gaske.
Dokin ma na bashi saboda kai, kayan jikinsa saboda kai, ga 'yan canji nan saboda kai. Annabi a nan i fara sallar sujada godiya ga Allah.
Annabi Muhammad.
I faɗi ya ajiye goshi ga Allah, sai Abubakar ya bi shi, Bilal shi ma bi shi, wannan ma ba sai duk suka yi sujada a wajen. Annabi dago ce alhamdulillah, Allah mun gode, Allah, Allah, Allah ga Abubakar nan, Allah, Allah ya mai mana. Sai aka turo shi ma Abubakar an yanta shi daga wuta Allah bayan da an bashi aljanna. A'a, wannan sabon algaba ta malam ba dole ran ka faɗa su ba, in kai ka je ka soke su, mu mun ga yaban da annabi ya musu, shi muke la'akari da shi ba wani abu ba.
Haka yake.
Wannan annabi ya ma wannan ice Allah ga Abubakar nan ya faranta, ya faranta Allah gashi. Yaya annabi i kalle ka ice da Allah ya faranta mun gashi nan Allah. Allah ya turo to an yanta Abubakar daga wuta bayan da an bashi aljanna. Ya ma zai da aljanna shi? To an bashi aljanna, an sake bashi aljanna. Dan fada ne sosai. Ka gani? Shi sa kullum na zo kansa sai na ce da mutane, to amma wannan sai ka buɗe baki kawai kai shaye-shaye sai ka zage shi. Wai kai har ma wai kai ka gano wai yana da la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ka raba mu da tuntuban harshe, ka raba mu tuntuban zuciya, Allah ka raba mu da son zuciya.
Amin. Amin.
Son zuciya ne ba, son zuciya ko ɓacin rai.
Gaske.
Ka bar wannan Allah gafarta malam. Allah ya musu gwalagwalan rahama da albarka daraja. Kai kana da magana ma akan wa'annan sabon? Wallahi baka da magana akan su. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da Bilal, ya aka ya ce ya Rasulullah ba komai. Sai annabi ya ce da komai, zauna a nan, ya zauna. Yace Abdurrahman, kun ga abin da Abubakar ya mun ko? Kun ga abin da Abubakar ya mun? Kaga ba ma ba fa Bilal aka yi wa ba, shi annabin shi aka yi wa.
Gaske.
Usmanu, kun ga abin duk wanda izo sai da Abubakar ce ya Rasulullahi ba sai an faɗa ba, ce ba kai ka sani ba, zuciyata ce take fari da ka zo sai ya ce kai kaga abin da Abubakar ya mun, kaga Bila.
Gaske.
Da Allah ba abin daɗi ba ne? To kullum so ake kai wa annabi wani abu na farin ciki wanda annabi zai alfahari da kai.
Mun gode.
Ba haka ake so ba?
Na'am.
To kullum bawan Allah haka ake son sa ya zama.
Saka da alheri.
Wallahi haka Abubakar sai da ilallabo yake cewa da Rasulullahi da shiru aka yi ba, shi baya so ma a ce yayi.
An gane?
Na'am.
To shi kuma idan mutum ya abin alhairi so ake a faɗa.
Gaskiya.
Na shari a rufe, na alhairi ka tona. Dama haka aka ce ai.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To annabi ne wannan abun. To ƴan uwa, an gane ko?
Na'am.
To shi sa shi Bilal sai Allah ya keɓance shi.
Na'am.
To karamar da Annabi Muhammadu, ko in ce mu'ujizar da manzon Allah yi masa. Bilal yana zaune haka, in yi haka sai ka ji ƙis. Wannan mikin rigarsa in ta riƙe ka in yi haka sai ka ji ta ƙara, wato alama ya ta ɗan buɗa, kuma in ta buɗa ba ka san da jininsa da jikinsa zai tato.
Na'am.
Ai an gane abin da yake nufi, kamar gu ne ya miki, kaga in yi manna haka in zaka cire ai ka zai ɗan to da fatas.
Na'am.
Sai annabi ce, Bila, ya kake motsa? Ina jin wani abu. Ce wallahi rasulullah ba komai. Ce akwai komai. Sai annabi ta shiga cikin gida, la ilaha illallah, alaihi salatu wassalam. Kai sai gashi da wani dan koko koko ne da ruwa a cikinsa. Sai ce Bilal, ce na mu zo shiga nan. Sai Bilal shiga, ya ce ka cire kayanka ka yayyafa jikinka duka, ka yayyafa kayanka ma duk inda ma yayi mikin a jikin rigata ka yayyafa masa. Yayyafa duk isa kayan, yana sawa sai ya fito duk gashi a jijjige ana zaune. Sai annabi ce Usman ya za a? Sai ce ya Rasulullahi na gane. Sai ya tafi gida, sai ya ɗauko jubba da wando, sai ka Abubakar, sai ka annabi. Sai annabi ce Bilal, ya ce na shiga ka canja kayan mu ga ya jikin da kai. La ilaha illallah. Haji ba Bilal da ya shiga ya cire kayan, sai iga kayan sun daɗa wankuwa, inda wannan jinin ya taɓa ba jinin ko ɗaya, jikinsa ya subul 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 subul.
Na'am.
Annabi Muhammadu shi sa Bila ba tabo ko ɗaya jikinsa.
Na'am.
Tabon can 73 an share shi, babu shi.
Na'am.
Daga nan ya zama ɗan fadar Annabi Muhammadu. Duk motsin da annabi zai, Bila yana kusa da shi. Shi baƙi ne wulik, mutumin Habashiyun ne, ɗan Habasha ne.
Na'am.
An gane? Kuma Habasha ba ta nan muka samu Hausa ba, aka yi ta abubuwa, wallahi ta nan da aka samu, ta nan da aka samu bahaushe daga Habasha. Habashan nan dai da kaje ana faɗarta. An gane ai. To kar in shiga wannan tarihin, tarihi yana da tsawo, amma wata ran za mu ga yaya aka yi kai bahaushe ne aka same. Wallahi ya kamata mu ma mu tona, mu tono. Eh, ai gaskiya ne, ko ba haka ba? To kaga a nan ƴan uwa, wa'annan sahabban gwagwarmayar da suke kullum in an fito da annabi, yaya annabi zai farin ciki da su. Shi sa to duk mai san annabi sai ya so wa'annan sahabban.
Dole.
Duk mai san annabi sai ya so Ahlul Baiti.
Dole.
Duk mai san annabi sai ya so matan annabi ya girmama su.
Dole.
Duk mai san manzon Allah sai ya so mai san annabi.
Dole.
Shine ka'idar tafiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
An gane? In Allah ya taimake ka samu wannan, to ka samu duniya, ka samu lahira. Amma idan ka ji wa'annan ba su yi maka ba, to wallahi ko ba a ce ma kai ka shiga uku ba, ka yi asara a duniya, ka yi asara a lahira, to kai ka yi.
Gaskiya ne.
Ka ku ai magana ta lalace. Saboda haka wajibi ne yan uwa mu tsaya mu nutsu, kamar inda na faɗa kuma insha Allah tunda lokaci yayi za mu ɗauko, an gane, aike-aiken da annabi yayi wa, mu ji suwaye yan aiken annabi wajen sarakuna, kamar inda na faɗa, kuma wace hijira ce ta farko, wace ce ta biyu, wace ce ta uku.
Na'am.
Hijira biyar aka yi a musulunci.
Na'am.
To wacce da wacce ce, da wacce annabi itura, da wacce ije da kansa ba babban ba, ta yan kurkusa haka, kuma suwa da suwa itura, an gane?
Na'am. Na'am.
Sarakunan da aka tura, suwa suka karɓi wasiƙar suka yi na'am, suwa suka tsaga ta suka yaga, an gane, suwa suka yi ladabi da biyayya a kanta.
Na'am.
Duk za mu ji a wannan karatun na gaba insha Allah. Allah ka bar mu da ƙaunar annabi. Bi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allah duk rintsi, Allah duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammad. In ka bar mu da ƙaunarsa ba rikicin, ba rintsin, ba tabarbarewa. To ga ka ga manzon Allah, ina kai ina rintsi, ina kai ina rikici, ina kai ina tabarbarewa, ga ka ga rahama Allah. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.